Son Umar saboda adalci da tausan mutane, kuma ina son Umar saboda yana son talaka, kuma ban iya rabuwa da Umaru har in koma ga Allah. Ba zan daina yi ma Umar Musa Yar'adua addu'a ba, alga ta malam.
Wace irin amana ce tsakanin ku da Malam Umar da har baka manta shi, duk in za ka yi magana ko ina sai ka fara da Malam Umar?
Da farko dai Allah ka ci kan Umar Musa Yar'adua, Allah ka rahamshe shi, Allah ka gafarta mashi, Allah ka ci kan iyayenmu, Allah ka yi masa rahama, Allah ka zaunar da Katsina da mutanen jihar Katsina lahiya. A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da na waye gari a Katsina Post ana tambaya ta irin tare na da Malam Umar Musa Yar'adua. In ga mutum wanda ya tashi babban gida, kuma gida na saraki, amma kullum zuciyar shi ga talaka take, irin Umar Musa Yar'adua a masu mulki a Najeriya Allah bai taɓa nuna ba. A Umar Musa Yar'adua na ga wani abu yana gwamna wanda na san ban ga karnin bakila nan gaba wanda gwamna a jiha zai yi irin abin da Umar Musa Yar'adua ya yi. Na farko dai Umar Musa Yar'adua tare na da shi ba ƙaramar tare ba ce tun kafin ya zama gwamna har Allah ya mai gwamna. Kuma ban yadda Umar ba tun ana SDP har muka zo aka yi taho, yanzu aka taho, aka yi taho, aka taho, aka taho, har jam'iyya ta taho, aka zo aka yi hukumar PDM da sauran wasu jam'iyyu. Muka taho, muka taho, muka taho, har karkara da aka yi, muka zo muka yi ta da Malam Umar Musa Yar'adua. A kullum Umaru inda yake burge ne yana son mai son shi, kuma a kullum Umaru masoyin shi ko dokar daji yake yana kula da shi ya iske shi. Ina so mutane su gane wani abu ɗaya. Umar Musa Yar'adua ke zuwa Katsina cikin 505 Evolution, zai zo ya gama abin da yake, amma duk gidan masoyin shi da gidan mai inge sai ya shiga, ya je gidan sanda bakaniki, dukkan su Allah ya masa sa'i. Umar Musa Yar'adua na iya tashi daga cikin garin Katsina mu shiga Samba Fam, daga Samba Fam ya tashi ya miƙe Dungun Ma'azu gon Alhaji Mamada Dungun Ma'azu. Abin da ke kai shi gidan Mamada Dungun Ma'azu ya zauna ya zumunci da shi, Hajiya ta ya dan wake ta bashi ya ci. Na tambaye ka, ɗan da ya hito babban gida, ɗan da ya hito gida irin na Matawalle, amma zai ratsa ya wuce ta har Dungun Ma'azu ya iske Mamada Dungun Ma'azu ya wuna da shi. Umar Musa Yar'adua na iya tashi ya gangaro ya wuce ya shiga 'yan doma gon Aliyu 'yan doma marigayi su zauna su hira. A samun mutum irin Umar wanda ba duniya ke gaban shi ba. A kullum Umaru tunanin shi ya za a yi iya taimaki talaka. A kullum tunanin Umar ya za a iya kawo talaka ko ɗan talaka ya zama wani abu. A'a, ba ya za a yi Shehu ko Maryama su zama wani abu. A'a, ‘ya'yan da ya haifa ciki ne abin da yake nuna masa su talakawa. Ɗan da ya haifa kullum abin da yake nuna mai ya nuna yana da kishi ga talaka, kuma ya nuna shi mai tausan talaka ne, kuma ya nuna shi mai taimakon talaka ne. Alhaji, ka ga mutum irin Umar Musa Yar'adua kai gwamna, ɗan da Matawalle ya haifa, Matawallen Katsina kowa san mai arziki ne. Ka auna Umar in duniya ce nan akwai ta. Ya zo ya gwamna shekara 8, ya zo ya ce shugaban ƙasa shekara kusan 2, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Bai da gida Ingila, bai da gida Abuja, bai da gida Amerika, duk ƙasashen duniya ba inda Umar ke da gida. Gidan shi biyu ne rak, daga wanda Shehu Musa Yar'adua ya bashi a Kaduna sai na nan wajen ofishin kastam na Katsina. Don Allah, don Annabi, faɗi mani wanda zai gwamna ya abin da Umar ya. Umar kenan wa ka yi gwamna, ka yi shugaban ƙasa, har Allah ya ɗauki rayuwarka, baka da gida Abuja, ka ta fare ko mai tama ko Osokoro a ce wannan gida ne na Umar Musa Yar'adua, ko wane ne ne kai in ka gan shi nuna man shi. Kuma in ya rufa mani kada Allah ya rufa mai. Gidan Umar biyu ne, ɗaya Kaduna, ɗaya Katsina. Na Kaduna zuri'a Hajiya Hauwa suka gada wa gwagwaran Katsina gwamna na yanzu. Na Katsina kuma zuri'a Turai suka gada. Da haka ka ga mutum wanda ba tunanin shi duniya, kullum tunanin shi ya zai haɗu da Allah, ya za a yi shi kullum rayuwar ta duniya. Wata ran muna tahiya, ba zan mance ba, mun tahi Huntuwa, mun je sannan ɗan Dutse na chairman na ƙaramar hukuma. Mun zo wata unguwa da ake ce ma GRA cikin maɗattan nan, matasa suka riƙa jan takobi kya kya kya. Umar hanya sai ya tsaya. Da ya tsaya sai ya ce su zo. Suka zo. Shi wanda ya tattara sun yake tambaya, wa'annan da ka jawo akwai ƙananka wanda kuke ciki ɗaya? Ya ce a'a. Akwai ɗan ɗan uwanka wanda kuke ciki ɗaya? Ya ce a'a.
Ya ce kai wane? Ya ce ni ne shugaban matasa. Ya ce to yanzu kana iya sa kanan kai wannan? Ya ce a'a. Ya ce to da Allah dan annabi, ina son don Allah don annabi ku bawa annan abubuwan. Mine ne damuwar ku kuke wannan abin? Suka ce su ma kowa wanda yake ansa albashi su ansa. Nan take da yake Muntar Dan Dutse mai kishin jama'an ne, dukkan su kowa aka bashi ofa, yau aikin gwamnati suke. Na tambaye ka, yanzu gwamna a wannan zamanin, yan banga na iya biyo shi, yan banga siyasa ana sai wane, sai wane, sai wane, sai wane, daɗi zai ji. Amma shi Umar har ya gama mulki, mu da ke tare da shi ba mu riƙa cewa sai Umar Musa Yar'adua ba, sai dai ya kalle ka, dai an je kawai a ce sai Umar, ya riƙa daga hannu, sai Umar, ana sai mata walli. Amma dai ya ganka ko da ya aska ka jawo ta haka, to Umar sai ya ji a rayuwa ce ta duniya bai sha'awarka. Za ka auna mana rayuwa yau, duk mai mulki abin da yake so nan Katsina in ka zo ka ga gida nai, a ce ma wani shine gidan gwamna. Sanata ma in kai ta ko wani abu duniya so ake a ga gidanka. Amma a zo gidan Umar na Katsina wajen ofishin kastam ya yake? A tai Kaduna can inda Hajiya Hauwa ta gada ya yake? A kullum Umaru yana nuna ma 'ya'ya ne, a'a, ku so zumuncin Allah, ku so Allah, ku so manzon shi, shine alfahari gare ku, ba ku tara duniya ba. To kaji ni ina son Umaru saboda kuma idan mutum ya yi dubu, Umaru Musa Yar'adua zai kama hannu ya ce mana Bishir Biro ya aka yi. To kaga wannan kan shi ba ƙaramin alfahari ba ne. Wata ran yana shugaban ƙasa ya zo Katsina, na yi wata magana. Ga duk babban da ke Katsina, Umar na shugaban ƙasa, amma yau kwana ya ce mana biro ya aka yi. Faɗi mana wanda zai zama shugaban ƙasa yanzu ya waigo biro. Gwamna ma kake biro bai ishe ka kallo ba. Amma in an koma siyasar ƙasa, to kowa ke mulki Katsina ya san suwa ke biro. Don haka ina son Umar saboda adalci da tausan mutane, kuma ina son Umar saboda yana son talaka, kuma ban iya rabuwa da Umaru har in koma ga Allah ba zan daina yi ma Umar Musa Yar'adua addu'a ba, alga ta malam.